Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙasar Iran ta gargaɗi Isra'ila cewa muddin ta kuskura ta gai gangancin kawo mata hari, za ta yaba wa aya zaki. Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yaƙi da ƙasarsa ke yi a Gaza da ya shafe shekaru guda zai ci gaba da gudana, matsawar ƙasarsa na ci gaba da fuskantar barazana. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ƙasar Iran ta gargaɗi Isra'ila cewa muddin ta kuskura ta yi gangancin kawo mata hari, to za ta yaba wa aya zaki. Ma'aikatan harkokin waje Iran ta yi wa Isra'ila jan kunne da cewa kada ta kuskura da kai hakurin ta bango. Ministan harkokin waje Iran Abbas Araghchi cikin wata sanarwa ya ce a yayin da Isra'ila ke ganin rama hare-hare da Iran ta kai mata a makon jiya, ta kwana ta sanin cewa makaman Iran masu linzami za su isa duk inda aka harba musu, kuma mun riga mun shirya mu mayar da martani kan duk wani hari da aka kawo mata, inji ministan Araghchi. Ya jaddada cewa Iran za ta ci gaba da goyon baya kuma da taimakawa ƙungiyar Hamas da Hezbollah duk da yunkurin ganin Falasɗinawa sun samu ƙasarsu mai cikakken yanci. Da yake jawabi kan kisan shugaban Hezbollah Shahid Hassan da Isra'ila ta yi, ministan ya bayyana cewa fito na fito da Iran ke yi da Isra'ila ba kan mutum ɗaya ba ne kawai. Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yaƙi da ƙasarsa ke yi da Gaza da ya shafe shekara guda zai ci gaba da gudana matsawar ƙasarsa na ci gaba da fuskantar barazana. Ya ce babu wani mai yiwuwa a dakatar da hare-haren da ƙasarsa ke kaiwa Gaza da Lebanon da sauran yankunan Gabas ta Tsakiya da suke yaƙi da su. Ya ce wannan nauyi ne da ya rataya a wuyanmu kuma ba za mu dakata ba har sai mun cika aiki. Yana magana ne a wani jawabi da ya gabatar a ƙasar bayan taron zagayowar ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai hari Isra'ila. A gefe guda kuma Isra'ila ta ci gaba da yin lukudin wuta a birnin Beirut na Lebanon, yayin da a nata ɓangaren ƙungiyar Hezbollah ta harba rokoki sama da 100 zuwa Isra'ila jiya Litinin. Cikin wata sabuwar sanarwa da ta fitar kan cikar harin da Hamas ta kai wa Isra'ila shekara guda, Hezbollah ta ce tana da kwarin gwiwan samun nasara a yakinta da Isra'ila, inda ta ce za ta ci gaba da gwabza da Isra'ilan. Iran ce ke ɗaukar nauyin ƙungiyoyin Hezbollah da take da mazauni a Lebanon da kuma Hamas. Hezbollah ta bayyana harin da Hamas ɗin da ta kai da jarumtaka wadda tarihi ba zai manta da shi ba a yaƙin. Ba wajen zaman Isra'ila ba ne, saboda haka dole ne mu kawar da ita duk tsawon lokaci da za a ɗauka. Hezbollah ta kuma ɗora alhakin yaƙin Gaza da Lebanon akan Amurka da kewayenta. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.